بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. Kamar da muka sani, addinin Musulunci addini ne wanda yake yalwatacce, amma kuma yana da rukunai waɗanda a kansu ake gina sauran al'amura na addinin Musulunci. Sai na Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi akan abubuwa guda uku. Abin da yasa za mu kawo wannan abubuwa guda uku nan, saboda za mu yi magana ne akan abin da ake cewa tasawuf. Shi tasawuf shi ne a yayin da mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana cikin sahabai, ya tambaye shi game da musulunci, ya tambaye shi game da imani, ya tambaye shi game da ihsani. A ƙarshe bayan manzon Allah ya gaya masa musulunci, ya gaya masa imani, ya gaya masa ihsani, ya tafi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye na Umar, ko ka san waye wannan ya zo ya tambaye nan? Shi Allah da manzansa ne suka sani ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce to mala'ika Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addinin ku. To kalma ya zo ya sanar da ku addinin ku, ta nan ne aka fahimci cewa haɗuwar abubuwa guda uku shine addini: Islamu da imanu da ihsanu. Idan waɗannan sun haɗu, to lallai addinin Musulunci ya tabbata. Shi musulunci shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine ba da gaskiya da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan manzo ne na Allah, tsaye da sallah, azumin Ramadanu, ba da zakka, haji. Wannan abubuwa guda biyar ɗin nan su ne rukunan imani, a rukunan musulunci. Shi kuma imani ba da gaskiya da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni, da ba da gaskiya da ƙaddara, wato mai daɗinta da wacce take mummuna, da kuma ba da gaskiya da ranar lahira. Wannan abubuwa guda shidan nan su ne rukunan imani. Sai shi ihsani shi ne an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah tamkar kana ganinsa. Annabi ya ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan ka kai matsayin da kai ba za ka ga kamar kana ganin Ubangiji ba, to kar ka gaza matsayin da za ka san cewa Allah ina kallon ka. To haɗuwar waɗannan abubuwa guda uku nan shine abin da ake cewa addini. Abin da za mu yi magana a kansa shine na ukun nan, ihsani, shine tasawuf. Shi tasawuf shine abin da malaman da suka ɗauki amanar wannan aiki shine kulawa da abin da ke gyaran zuciya. Kamar da muka sani, shi musulunci abu ne wanda kamar da mala'ika Jibril ya faɗa, tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. Waɗannan abubuwan nan aiki ne na malaman fiqh. Idan sallarka ta ɓaci ko ta yi daidai, ko hajjinka ya ɓaci ko ya yi daidai, ko ya ake cire zakka, ko ya ake yin azumin Ramadanu, duka wannan malaman fiqh za su ma wannan bayani. Malaman tauhidi kuma su ne za su ma bayani yadda haƙiƙanin imaninka yake, ya za ka ba da gaskiya da Allah, ya za ka ba da gaskiya da manzanni, ya za ka ba da gaskiya da littattafan da Allah ya saukar, ya za ka ba da gaskiya da mala'iku, ya za ka ba da gaskiya da ranar lahira, ya za ka ba da gaskiya da ƙaddara mai kyanta da mara kyanta, yadda za ka yi wannan itiƙadin ƙudurin a zuciyarka. To malaman tauhidi kuma su ne suke kula da wannan janibin. To sai abin da ya shafi zuciya, shi kuma malaman tasawuf su ne suke ɗaukan wannan amana. Wato ita nafsu da ruhu da ƙalbu abubuwa ne waɗanda Allah ya halicce su a wani waje na musamman, wanda a inda suke shi ne ruhi. Shi ruhi, wato abinda malaman suke faɗa, wato wani zati ne na haske wanda yake adaqqu minan nuri, wato ibaratun ne an jismin laɗifin adaqqu minan nuri. Jiki ne wanda yake mai taushi, amma kuma sirantarsa ya fi hasken nan, wannan haske da muke kallo ya fi rai kauri. Yanzu misali, idan da ran mutum zai fita, ransa zai fita, amma ba za a iya ganin ran ba saboda haske ya rufe ruhin da ba za a iya ganin fitar ran ba. Amma kuma ran zai zo fita ta gabanka, amma saboda sirantarsa haske ya lulluɓe shi, ba za a iya gani ba. To shi ruhi, yanda Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne a irin yanda ɗan adam yake. Yana da kansa da idanunsa da hancinsa da bakinsa da kunnensa da zuciyarsa da hannayensa da cikinsa da ƙafafuwansa. Duk abin da kake da shi, to ranka yana da wannan halittar a tare da shi. Daka shi tasawuf sai zama ina kulawa da abin da ya shafi duk abin da ke cikin ruhi. Ƙalbu da take cikin ruhi, shi tasawuf yake lura da shi. Nafsu da take cikin ruhi, shi tasawuf yake kula da shi. Wato shi kansa ruhin tasawuf yana kula da shi. Amma abin da ya shafi gangar jiki, wannan kuma sai aka bar wa likitoci. In hannunka ya karya, a kai ka wajen maɗori ya ɗora ka. In kanka ne ke ciwo, a kai ka likita ya baka wasu ƙwayoyi da za ka sha. Duk abin da ya shafi gaɓoɓinka na zahirin nan, to akwai mai kula da su. To matuƙar ko za a samu mai kula da waɗannan gaɓoɓi na zahiri, to waɗancan gaɓoɓi na ruhi, to su ma ana buƙatuwar da waɗanda za su kula da su. Waɗanda suke kula da wannan amanar su ne waɗanda ake ce musu sufaye. Na san masana da yawa sun yi bayani menene ma'anar tasawuf, amma dunƙulalliyar ma'anarsa shi ne abin da za ka yi na ambaton Allah wanda zai tsarkake ruhinka daga barin gurɓata, ya tsarkake nafsunka daga barin abin da zai ja ta zuwa halaka, da abin da zai tsarkake zuciyarka daga barin abin da zai kai ta ga halaka. To wannan aikin da mutum zai yi na ambaton Allah, to shi ake cewa tasawuf. Shi ko tasawuf baya yiwuwa sai da jagoran da zai ɗora ka akan wannan aikin da za ka yi, wanda ya san wannan hanyar, ya iya kuma aiki. Kamar da Malam Kabara yake faɗa, zan shehi murabbi maɗanɗani magajin tafarkin annabinmu Muhammada. Sai mutum ya san hanyar kuma ya ɗanɗani hanyar, sannan zai jagorance wani akan wannan hanyar. Wannan kenan. Abu na biyu shi ne sai mu ɗauki menene nafsu a jikin ruhi. Nafsu a jikin ruhi hawa kaman bakwai ne kaman haka. Akwai nafsul ammara, akwai nafsul lawwama, Akwai nafsul mulhima, akwai nafsul mu'ma'inna, akwai nafsul radiya, akwai nafsul mardiya, akwai nafsul kamila. Wannan a mataki na farko dole ne ka fitar da kanka daga abin da ake cewa nafsul ammara, wanda take yawan umarninka da saɓon Allah, yawan umarninka da ƙin ɗan uwanka musulmi, da zai umarninka da duk wani abu da zai zama Allah baya so. Ta wata wannan nafsul ammaran aikin ta kenan. Yayin da ka haɗu da shehi murabbi maɗanɗani magajin Annabinmu Muhammada, to shi zai haɗa ka da ambatan Allahn da za ka rabu da wannan nafsul ammara ɗin. A yayin da ka rabu da nafsul ammara, to sai ta koma nafsul lawwama. Nafsul lawaman nan shine za ka ji kana zargin kanka da kanka, ka da na so in cuci kaina, ashe da abu kaza shine abin da zai amfane ni, na yi sake a kansa ban yi ba, abu kaza da shine hanyar tsira ban bi ba, da makamantan wannan. Kana nan kana nan tare da shehinka da yake kula da kai, to daga nan sai kuma nafsun nan sai ta koma nafsun mulhima, sai a dinga mata kimshe, ashe abu kaza in karatu aka ma, ashe abu kaza shine kaza, in abu ka gani a halittar Ubangiji, ashe haka abu Allah abu kaza ake nufi da kaza. Sai ka dinga gane wasu abubuwa wanda Ubangiji ke so ɗan adam ko mumini ya gane su. Kana cikin nafsul mulhima, ana tafiya ana tafiya, to sai kuma ka ciri daga wannan, sai ka koma nafsul mutma'inna, sai ka samu nutsuwa a duk inda ake harkar Ubangiji ko duk inda Ubangiji ya hukuncinsa, to sai ka ga baka da damuwa, a nitse kake. Duk inda duniya ta kai da hargitsewarta, za ka ji ka a nitse. To ka kai inda aka juyar da kai ka koma nan, ranka ta koma nafsul mutma'inna. Ana nan ana nan, ana tafiya ana tafiya, to kuma sai ka dawo nafsul radiya. Radiyan nan wacce ta yadda da duk yanda Ubangiji ya daidaita, duk yanda Ubangiji ya daidaita, ta yadda da wannan yanayi. Ana nan ana nan, sai ta zama nafsul mardiya, sai kuma Allah shi kuma yadda da wannan nafsu ɗin. Ana nan ana nan, ana tafiya ana tafiya, to kuma sai ran nafsu sai ta zama nafsul kamila. To daga ta zama nafsul kamila, a wannan shine ka ci zango na farko a fara tafiya zuwa samun yarda Allah kenan. Abinda sufa suke nema na gyaran zuciya, to ka so samun mataki na farko, wanda Shehu Ibn Ata'illahi ke faɗin cewa laula mayadinin nufusi ma ta haƙaƙa sirrul arifina. Ba dan sufaye suna yanke fagage na nafsu ba, to da tafiyarsu da suke cewa suna tafiya zuwa ga Allah, to da wannan abun bai tabbata ba. To idan ka gama da wannan mataki na farko, to akwai kuma wato lawamatul ammara, lawamatul wato lawama, lawamatul mulhima, lawamatul mutma'inna, lawamatul radiya, lawamatul mardiya, lawamatul kamila. Sannan sai ka tsallako kuma mulhimatul ammara, mulhimatul lawama, mulhimatul wato mulhima, mulhimatul mutma'inna, mulhimatul radiya, mulhimatul mardiya, mulhimatul kamila. In ka tsallake wannan, sai ka zo kuma mutma'innatul ammara, mutma'innatul lawama, mutma'innatul mulhima, mutma'inna, mutma'innatul radiya, mutma'innatul murdiya, mutma'innatul kamila. In ka tsallake wannan, sai ka zo kuma radiyatul ammara, radiyatul lawama, radiyatul mulhima, radiyatul mutma'inna, radiyatul radiya, radiyatul mardiya, radiyatul kamila.